Yo, ai baki na ba zai mutu ba. Ai ba ran da za ai sai da Allah ya ga zan iya aka ɗauki kujera aka bani. Amma duk musulmi wanda yake dan musulmi yake a yankin musulunci, idan goman ƙarshe ta yi a cikin watan azumin Ramadan, kana jan bakin ka kai shiru. Kuma shiru shiru a gurin amarya ba tsoro bane, dan ta gane hankalin masu gida. Duk a lokacin da kaga amarya ta yi shiru, kar ka ɗauka tsoro ta ji, ta nutsu ne dan ta gane hankalin masu gida. Yanzu da na yi shiru kwana biyu, da na yi shiru kwana biyu,
saboda an saki sabuwar waƙa falle ɗaya.
Yo, wani sabuwar waƙa?
Ta hana ku
To ai da ta fallo sai ta falla gidan jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ta yi me?
Domin kowa ya sani jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso duk a tarihin mulkin sa falle ɗaya yake, falle ɗaya ne.
Kuma kuke bayan sa har ya kawo ku inda kuke
Jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwarai da gaske. To ya zaka yi da kaddara? Zaman shekara 8 muka muna azumi. Na zo in yi wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, Abba talakawa, Abba mata da matasa, Abban Kanawa, Abba mai tausayi, mai imani, balaraban gwamna, haziƙin gwamna, jajirtaccen gwamna, fasihi, gogaggen gwamna, kuma gwarzon gwamna wanda Allah ya azurta jihar Kano da samun gwamnan gwamnonin Afirka gaba ɗaya. In yi masa barka da ƙaramar sallah wanda Allah ya sa aka yi sallah lafiya, aka yi bikin salloli lafiya. Yau muka kammala karɓar bakuncin sarakunan jihar Kano, tun daga kan mai girma sarkin Kano Muhammadu Sanusi zuwa kan mai girma sarkin ƙara, wannan sarkin Gaya da sarkin Rano da sarkin Ƙaraye. Yau muka kammala karɓar zuwa ziyarar hawan Nasarawa da kuma yi wa mai girma gwamnan jihar Kano barka da zuwa. Alhamdulillahi, ina amfani da wannan dama in gode waɗannan sarakuna masu ba da haɗin kai, kuma in ƙara jaddada godiya ta ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, kuma in ƙare masa barka da sallah a bisa irin tagomashin abin arziki da yi wa al'ummar jihar Kano, musamman na ciyarwa a watan azumin Ramadan da kuma ba da tallafi da abubuwa na more rayuwa a wannan ƙaramar sallah mai albarka da watan azumin Ramadan. Sannan in yi wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu barka da sallah, in yi wa balaraban kwamishina, kwamishinan kwamishinoni, kwamishina ɗaya tankar da dubu, kwamishinan da yake taimakon al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, ba ma sai iya 'yan ƙaramar hukumar Garko ko kuma al'ummar Kano ta Kudu kawai ba. Kwamishinan da yake raba mutum 6,000 kayan abinci, katan ɗin taliya da buhun shinkafa da 20,000, mutum 6,000, wanda a tarihin faɗin jihar Kano da ma arewa ta kudu ba a taɓa samun wani kwamishina ko a tarihin Najeriya gaba ɗaya ma wanda yake irin wannan abin arziki a lokal gaman 44, mazaɓu 484, a ɗauko ƙungiyoyi daban-daban na addini da kuma ƙungiyoyi na siyasa a tallafa musu da mata da matasa da irin wannan abubuwan abin alkhairi ba. Da haka ina amfani da wannan dama in yi wa balaraban kwamishinan mu barka da sallah, kuma in masa godiya akan irin wannan namijin ƙoƙari da ya yi a faɗin jihar Kano wanda al'umma suke ƙara godiya. Sannan in yi wa mai girma shugaban jam'iyyar APC, Honorable Umar Haruna Doguwa, barka da sallah, da dukkan sauran kwamishinoninmu na jihar Kano da advisors da DG da MD da chief chief da SSA da SSR da dukkan jami'an gwamnati, da Honorable Speaker, ɗan albarka, ɗan aljanna, ɗan mutanen Falgore, mai abin arziki, matashi na matasa, matashin da yake kawo gudunmawa da shawarwari a faɗin jihar Kano ga mai girma gwamna, wanda an gani akan harkar sarauta ya kawo shawara wadda ta dace ga masarakanmu suna zaune lafiya. Akan harkar wannan harkar deputy gwamna, mai girma sifika, muna godiya, domin ba zai yiwu a samu ɗan masani da kwana da kuɗin local government a jihar Kano. Mai girma sifika, kana nan da ranka da lafiyarka, baka hana wannan tsari ba, domin kowa sai irin namijin ƙoƙarin da kake yi a faɗin jihar Kano da irin taimakawa al'ummar jihar Kano da kake yi a gurin zaƙulo gaskiya, domin kowa san mai girma Jibrin Falgore mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai ƙauna mai girma gwamna, mutum ne wanda ya tsaya ya jajirce yake so a yi daidai a faɗin jihar Kano, a taimaki al'ummar jihar Kano, a yi abin da ya dace a jihar Kano.
Wai Hajiya Aisha, tunda kika zo magana cewa yake bayar wannan a ɓangaren deputy gwamna, ana ganin cewa kamar ita maganar deputy gwamnan ma kamar tana nema ta sha ruwa.
A magana tana nan daram. Ai kamar yadda na gaya maka, dan masani da kuna da kuɗin local government, ai wajibi ne.
Sai an kawo A'a.
Waye dan masanin, waye da ya kwana da kuɗin?
Ai duk dai na gaya maka, dan ba zai yi dan masa kana dan masani.
A wai gwari-gwari mutane ka a ringa tafiya ba a san ina aka dosa ba.
Yo ai gaskiya ɗaya ce. Duk wanda kace dan masani da kwana da kuɗin local government, ai ya gane waye dan masani kuma waye kwana da kuɗin local government. Ai ba zai yi a jihar Kano A jihar Kano a bari dan masani idan ka kwana da kuɗin local government ba.
A cikin gwamnatin taku?
Wajibi sai an zakulo duk abin da ya faru da aka yi kwana da kuɗin local government. In dai kai dan masani ne, to ai ba zai yiwu kana dan masani, to ya kamata a ce ka san daidai, ka san kwana da kuɗin local government na iya kawo ƙalubale gare ka a faɗin jihar Kano, domin ka san muna da irin zakakuran 'yan majalisar mu jajirtattu na jiha, gogaggu, kuma akwai uban mara uba, jajirtaccen dan majalisa, Speaker Honorable Ismaila Falgore, wanda ba zai taɓa yiwuwa ina da ransa da lafiyarsa, ina ƙaunar mai girma gwamna da zuciya ɗaya, ina tare da mai girma gwamna, ya bar dan masani ikona da kuɗin local government ba. Wannan abun ba mai yiwuwa bane. Dan haka ina tabbatar maka magana tana nan daram.
Wai an yi ko za a yi kike so ki ce?
Ai ya riga ya kwana da kuɗin local government, amma Kwarai da gaske.
A cikin kuma gwamnatin taku?
Amma yanzu mai girma Honorable Jibrin Falgore yana nan yana ƙoƙarin yadda zai sa dan masani ikwana i dawo da kuɗin local government.
Kuna ina to? Mu dawo Batun da aka ce a baya an miki warning akan cewa ki ja bakin ki ki shiru, kuma sai aka jiyo cewa kin yi tsit ɗin har aka sallace.
To, alhamdulillah. Ni to ai baka sani ba, idan haushi ya ƙare ai ba abin da za a yi da kare. Daga haushi ya ƙare to ta kare ta ƙare. Idan haushi ya ƙare sai a ɗauki kare a kai bayan gari ya ajiye.
Me kenan?
Shi ina so ka gane, wanda yake cewa wai yayi warning, wai ka in ƙara magana in ja bakina in yi shiru, to ai ni da ubansa nake siyasa. Ubansa shine wahala a siyasa, ubansa kuma shine abokin siyasa ta, ubansa shi nake bi bashi. Ni idan zan lissafa bashin da nake bin ubansa, to ina ga idan ibiya ni sai in bar siyasa in koma gefe.
To amma batun da mutane suke cewa wai an jiyo ɗin kin yi shirin kin ja bakin ki kin
Abin da nake so ka gane, ni yo ai bakina ba zai mutu ba. Ai ba ran da za ai sai da Allah ya ga zan iya aka ɗauki kujera aka bani. Amma duk musulmi wanda yake dan musulmi yake a yankin musulunci, idan goman ƙarshe ta yi a cikin watan azumin Ramadan, kana jan bakin ka kai shiru. Kuma shiru Shiru a gurin amarya ba tsoro bane dan ta gane hankalin masu gida.
Ittiƙafi kika shiga?
Duk a lokacin da kaga amarya ta yi shiru, kar ka ɗauka tsoro ta ji, ta nutsu ne dan ta gane hankalin masu gida. Yanzu da na yi shiru kwana biyu, da na yi shiru kwana biyu.
Ana cewa fa dalilin da yasa yanzu kuma kuka ɓallo ba Saboda an saki sabuwar waƙa falle ɗaya ta hana ku kwanciyar hankali.
Yo wani sabuwar waƙa? To ai da ta fallo sai ta falla gidan jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ta yi me?
Domin kowa ya sani jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso duk a tarihin mulkin sa falle ɗaya yake. Falle ɗaya ne.
Kuma kuke bayan sa har ya kawo ku inda kuke yanzu.
Jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwarai da gaske. To ya zaka yi da kaddara? Zaman shekara 8 muka muna azumi. Ba ran da zaka ce muna da hankali, muna da fasaha, muna da tunani, mun san me muke yi, mun fara wanka da galila da gizina, ka ce mu ajiye gwamnati mu tafi neman gwamnati, wallahi ba zai yiwu ba.
Kenan ba kishin magana da ake cewa ba kishin al'umma.
Ba wanda magana ce A'a, ai magana kishin al'umma ta kare akan wanda yace a bar al'umma, a saki gwamnati, a koma lalaban gwamnati. Mu ba da za mu zauna a karar da mu a wahala, a mai da mu kaman bayi, bayan muna da tabbas akan an daina sai da bayi. Mu ba bayi bane. Na ga an ɗauko Peter Obi an kashi jihar Kano. Wallahi da naga Peter Obi a jihar Kano sai na ce alhamdulillah, musulunci ya samu karuwa. Na ɗauka shahada izo karɓa, na ɗauka musulunci izo i karɓa, na ɗauka tuba izo i karɓi musulunci a jihar Kano, domin jihar Kano gari ne na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jihar Kano gari ne na musulunci, jihar Kano gari ne na masu addini, masu tarbiyya. Sai na ga mutum tsagal tsagal da gwanjon riga ya zo, wai ya zo karɓan, wai ya zo taro a jihar Kano. Tun da muke a tarihin jihar Kano ba mu taɓa ganin wani tsohon ɗan majalisa da suka yi majalisa da jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo a jihar Kano wai zai taya jagora taro ba. Tun da muke a tarihin jihar Kano ba mu taɓa ganin tsohon deputy speaker, tunda akwai forum na tsofaffin deputy speaker a tarihin jihar Kano, a tarihin Najeriya tun da ake, ya zo ya taya jagora taro ba.
Magana fa dai gaba ɗaya
Tun da muke a jihar Kano ba mu taɓa ganin, kamar ni isar da sako na ga al'ummar jihar Kano da Najeriya su fahimci abin da nake nufi, saboda ina so mutane su gane cewa mai girma jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa wani ɗan uwa ko aboki izo ya tsaya muna taro a gidan jagora ya ce wai yau shine suka yi gwamna da jagora, ko suka yi deputy speaker da jagora, ko suka yi dan majalisa da jagora, ko suka yi ambassador da jagora, ko suka yi minista da jagora, ko suka dawo suka yi wannan gwamnan da ina ƙarshe a dawo dawo da jagora, izo i tsaya ita ya jagora taro, kamar inda na ga ta wata ta buga gwargwaro ta zo ta zauna. Ba kowa ya sani ba kishin jihar Kano kike yi ba, ba kishin Najeriya kike yi ba. Na ga Peter Obi ya ɗebo tsofaffin inyamurai sun zo sun zauna, wasu sun zo taro, an yi musu hayan mutane, wasu daga Jigawa, wasu daga Katsina, wasu daga Kamar ma aka ce an ɗebo su, an zo an zube saboda a zo. To ai ina da mutumin da ya ce min wallahi mota 100 aka bashi ya kawo, kuma na san shi.
Idan ma aka matsa zan cewa ne domin mota 100 aka ba shi kawo, kuma ita ɗebo mota 100 nan daga Jigawa da ƙauyukanta.
Da batun da
Yau jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya kama lokacin da ya fara fitar da kuɗi.
Ya za ku yi da
Ya ɗebi kuɗi ya bayar da kansa.
Saboda mai girma gwamna Kuka yi.
Da Allah da ka ta isa da saƙona. Yo, na gayyato ai kowa san al'ummar jihar Kano suna tare da mai girma gwamna Alhaji Abba An je hayan mutane, an zo a yi taron kalan kuwa da su a gidan jagora.
A ranar cewa aka yi
Kuma Allah ya sa mu 'ya'yan jihar Kano ne, mu ne 'yan Kwankwasiya, mu ne 'yan siyasa Kwankwasiya, mu ne jajirtattun Kwankwasiya. Kuma duk wanda yake Kwankwasiya mun san shi. A lokacin da aka zo taron gidan jagora, ni da na tsaya ina kallon bidiyon a live, sai da na kalli duk taron sama da ƙasa, ban ga wani mutum ɗaya wanda na sani ba. Kuma waɗannan Inyamuran da aka ɗebo aka zube, ba su san a lokacin ƙungiyar Inyamurai ta jihar Kano da wasu ƙungiyoyi na Inyamurai da sauran yare sun ɗauko su, kuma sun zo gidan gwamnati, sun zo su yi taro da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Da haka muna godiya da ƙungiyar Inyamurai kuka ɗauko wannan tawaga taku, kuka zo kuka yi mubaya'a, kuka kuma zauna a fadar gwamnati. Duk da mai girma gwamna baya nan, chief of staff na jihar Kano da sakataren gwamnati da speaker mu mai albarka suka karɓe ku, suka kuma yi tarurruka da ku. Da haka muna ƙara gode ƙungiyar Inyamurai. Sannan ina so in gaya maka, Peter Obi, ko al'ummar jihar Kano katarar Kano ba ta Inyamurai ba ce. Sannan ina so ka ƙara ganewa, ko da ba a yiwo hayar mutane an kawo maka ba, idan za ka zo Kano, ka tsaya ka sa suturar da za ka zo Kano da ita. Shi jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai gaya maka shakwara da jamfa da hula za ka sa ka shigo jihar Kano ba, ka shigo mutane tsalo tsalo kamar za ka je kai gudu.